Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karanta Nuhu Abubakar Dambuwa daga nan Amhar TV. Kuna iya samun dukkanin shirye-shiryenmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Amhar TV. Yau dai muna Lahadi 25 ga watan Agustan shekara ta 2024, wanda ya daidai da 20 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. An bayyana gwamnan jihar Sokoto a matsayin wanda ke ayyuka tuƙuru domin ganin an samu lafiya da kuma ci gaban al'umma a jihar Sokoto. Mataimakin darakta mai kula da cutar HIV na hukumar Sosaka ta jihar Sokoto, Ahmad Muhammad Jazuli, ya bayyana hakan. Jin kaɗan bayan gudanar da wani taro da aka gudanar wanda hukumar CCSAPS ta gudanar a ɗakin taro na ɗan ƙanages inda ke jihar Sokoto. Ahmad Muhammad Jazuli ya ƙara da cewar gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya zama mutum da ya riƙe ma'aikatar lafiya gabanin zamansa gwamnan jihar, don haka ya san ayyukan kiwon lafiya da kuma matsalolin da ke faruwa a jihar Sokoto, inda ya bayyana shi a matsayin mai ƙoƙari domin ganin an samu sauƙi a cikin jihar Sokoto. Ahmad Muhammad Jazuli dai ya ƙara yin kira ga al'umma domin goya wa gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin gwamna Ahmad Aliyu Sokoto baya, domin ganin an samu nasara akan wannan yanayin da ake ciki. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa Garkuwan Sokoto ya kai ziyarar ta'aziyya a gidan marigayi Sarkin Gobir na Sabon Birni da ke Arkilla a jihar Sokoto. Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, tare da shi akwai rakiyar Farfesa Hamza Muhammad Mai Shanu da kuma Alhaji Ɗan Malikin Isa da Alhaji Musa Mai Yadi Wurno, haɗi da Honorable Sani na Guru da kuma Alhaji Ahmad Gerafsi, Kasimu Umaru Kwabo da dai sauransu. Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya ji kansa da rahamarsa, ya sa aljanna Firdausu ce makomarsa. Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta isar da saƙon ta'aziyarta akan rasuwar marigayi Sarkin Gobir na Sabon Birni. A wata sanarwa da ta fito da sa hannun sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Hassan Sahabi Sayin Nawal, ya bayyana marigayi Sarkin Gobir na Sabon Birni a matsayin dattijo haziki wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya. Ya kuma roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi masa rahama, ya sa aljanna Firdausu ce makomarsa. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kogi kuma tsohon sanata a Majalisar Dattawan Najeriya, kusa a jam'iyyar PDP, Sanata Dino Melaye, ya zargi shugabannin jam'iyyar da sanya ta kasuwa domin sayar da ita. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, a ranar Asabar, tsohon sanatan Kogi ta Yamma ya ce jam'iyyar ta rasa matsayinta a fagen siyasar ƙasar. Dino Melaye ya zargi shugaban jam'iyyar na ƙasa Iliya Damagum da sakataren ƙasa Samuel Anyanwu. Labaran duniya kuke sauraro daga nan Amhar TV. Kuna sauraron dukkanin labaranmu da ma sauran shirye-shirye a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa Amhar TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya miƙa saƙon ta'aziyarsa kan rasuwar marigayi mai martaba Sarkin Ningi da ke jihar Bauchi, Alhaji Nusa Muhammad Ɗanyaya, marigayi mai martaba Sarkin Ningi. A wata sanarwa da sakataren masarautar Alhaji Usman Sule Magayaƙin Ningi ya bayyana labarin rasuwarsa, inda ya ce Allah ya wa sarkin rasuwa ne yau Lahadi da asuba a birnin Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa bayanai sun nuna cewa ya rasu ne a wani asibiti a babban birnin jihar Kano, kwana biyu bayan ya dawo Najeriya daga Saudiya inda ya je domin duba lafiyarsa. An haifi marigayi Alhaji Nusa Ɗanyaya a shekarar 1936 a garin Ningi, kuma ya zama sarki a shekarar 1978. A wata mai kama da wannan kuwa, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyarsa kan rasuwar marigayi mai martaba Sarkin Ningi, Alhaji Nusa Ɗanyaya. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Aƙalla mutum 22 ne suka mutu bayan da motar safada suke ciki ta afka wani rami a arewacin Pakistan. Jami'an tsaron sun ce haɗarin ya faru ne a kusa da garin Azad Patan da ke kan iyakar lardin Punjab da Kashmir ta ƙarƙashin mulkin Pakistan. A wani haɗarin na daban kuma, aƙalla masu ziyarar ibada 12 ne suka mutu a kan hanyar su ta komawa gida a babbar hanyar Makran da ke kudu maso yammacin ƙasar Pakistan.
Alamu sun nuna cewar direban motar da mutanen ke ciki ya kasa sarrafa motar ne bayan da birkinta ya shanye. Dukkanin haɗurran biyu na yau Lahadi sun faru ne bayan da 'yan kwanakin da suka gabata wasu masu ziyarar ibada 'yan Pakistan ɗin su 28 suka mutu a wani haɗarin mota. Shugabannin Brazil da Colombia sun sake kira ga hukumomin Venezuela da su wallafa cikakken bayanin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi mai cike da cece-kuce. A sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, shugaba Luis da kuma Lula Silva sun bayyana cewar ita ce hanya ɗaya tilo da za ta kawo zaman lafiya da ƙarshen takaddamar da ake yi kan sahihancin zaɓen. Shugaban sojin Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya yi watsi da tattaunawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta a Switzerland ta neman kawo ƙarshen yaƙin da suke yi da rundunar RSF. Da yake magana a Bahar Sudan, inda gwamnatin sake gudanar da mulki bayan mamaye babban birnin ƙasar Khartoum da RSF ta yi, Al-Burhan ya sha alwashin ci gaba da yaƙi ko da za a ɗauki shekara 100 ana yi. Wannan sanarwar dai ta daƙushe duk wani fata da ake da shi na tsagaita wuta tsakanin ɓangaren gwamnati da na Muhammad Hamdan. Ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV, Nuhu Bakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.